Shi yasa a matsayinka na mai hankali akwai buƙatar duk lokacin da kake so ka yi wata magana, ka auna maganar ka ga me maganar take nufi. A zaman da ta gabata mun kawo maganan a Sheikh bin Uthman, gunda ya naƙalto maganan Abu Zur'a Razi, gunda yake tabbatar da cewa idan ka ga wani yana sukan wani sahabi, to ka sani wannan ɗin zindiki ne.
Duk wanda ka gani ya taɓa sahabin Annabi, ka tabbata zindiki.
Sai kuma muka kawo musu gunda suka tabbatar da manzon Allah ya yi haka ɗin daga bakinsu.
Annabi yakan yi zagi, an gane ko? Domin ya kalli Abu Zar Gifari ya ce, "Innaka imru'un fika jahiliya", kai ku akwai wawa. Kaga wannan zagi ne.
Sannan abin da yau muke so mu ƙara a kai shine, ya kai mai sauraro, babi ne guda a cikin Sahihu Muslim, babu man la'anahu nabiyyu aw sabbahu aw da'a alaihi wa laysa huwa ahlan lizalika kana lahu zakatan wa ajara. Babin duk wadda annabi ya la'ance shi ko ya zage shi ko ya masa mummunan addu'a alhali bai cancanci annabi ya masa hakan ba, ranar tashin kiyama wannan zagi da wannan la'ana da wannan mummunan addu'a da annabi ya masa, wannan abubuwan za su zamo masa zakka ranar kiyama, kuma za su zamo masa lada ranar kiyama. Sannan za mu ci gaba da kawo ma wasu maganganu waɗanda malamanku ne suka faɗa kuma taɓa sahabbai ne. Ka saurari malami na farko, shine Sheikh Ahmad Bamba, yadda yake tabbatar da cewa
Wani sahabi, wani cikin sahabban manzon Allah, daga baya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin wanda Sayyidina Abubakar ya aika su je su yaki Musailamatul Kazzab, saboda yana azumi, yana karatu, yana duk ibada da kasan yana yi, yafi kowa yi. Sayyidina Abubakar ya nada shi, ka je kai, zaka je kai jagoranci a yaki Musailamatul Kazzab. Da Musailamatul Kazzab, Musailama kuma na cikin ni'ima da dukiya da komai da menene da menene, sai jawo shi. Allah ya raba kowa da talauci da buƙata. Ka zo za a yi maka kaza, za a baka kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce manzon Allah ya ce kaza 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 kaza. Sai kuma ya faɗa. Musailama ya bashi abin da zai bashi, ya menene da menene da menene, duk waɗancan ibada da kusanci da manzon ya zubar da su a nan. Kaga ya canza, ya bi duniya kenan.
To kaji, wannan sahabi ne guda amintacce, amma a ƙarshe me ya faru? Ya bar musuluncin gaba ɗaya. Sahabi. Yanzu wannan abin da ya faɗan taɓa sahabi ne? Na'am, taɓa sahabi ne, domin kawo laifin da sahabi ya yi ne. To irin wannan taɓawan shine mu 'yan Shi'a muke yi. Da wani dalili yanzu zai zamo shi Dr. Ahmad da ya nakalto abin da ya faru da wani sahabi bai yi laifi ba, amma mu 'yan Shi'a idan muka nakalto kuke cewa muna zagin sahabbai? Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.